Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 54. Kana ya ce, "Kar ka gaya min maganar banza, ba ubana kake ba, ko waye kai zan iya kashe ka na kashe banza. Har kai waye da zaka zauna kana faɗa min magana son ranka, zan kashe ka har lahira. Ko me ai duk kai ka ja min, maƙaryacin banza." Fisge hannunsa Arjun ya yi a wuyansa, Kana ya ce, "To zo ka kashe ni, ina mai tabbatar ma sai ka bar karagar mulkin da kake a kai, wawan banza." Koma shaƙoyan Darbuza ya yi cikin fusata ya ce, "Idan ubanka ne ya ɗora ni, ko shi ke da mulkin ya zo ya saukar da ni." Sosai Darbuza ya ji saƙar har ya fara kakaran amai. Kana Arjun ya jofar da shi ƙasa. Ya juya zai fita cikin ƙarfin hali Boka Darbuza ya ce, "Arjun, ina so ka sani kana ɗauke da wani naushi." Arjun ya kai masa a baki sai da hancinsa ya fashe da jini. Kana ya ce, "Idan na koma jin sunana daga bakinka sai na halakar da kai." Ya juya ya tafi saboda jin yake yi kamar ya je ya maida Halisa cikin jininsa. Ko da ya isa falo ya tarar da ita ta sha kwalliya sosai kamar wacce za ta je gasa. Hannunta kawai ya ja sai fada. Ya sami waziri yayi ya sanar da shi gobe za a ɗaura mai aure. Mutane sai magana suke ina wacce ya fara aura. A ɓangaren Azad kuwa Yusuf ya ɗaukar musu duk abin da suke buƙata, kana suka bar masarauta zuwa sabon gidansa da ke can bayan gari. Gidan ya haɗu sosai kamar wata masarauta aljannar duniya. Faɗar kyawun gidan da haɗuwarsa ɓata lokaci ne, idan ba ka san kan gidan ba tsaf za ka iya ɓacewa saboda yawan gidan da ɓangarori daban-daban. Wani fat nasu suka shiga da ya fi kowane haɗuwa. Yusuf ya sauke musu kayan akwatunansu, kana ya fita ya kai Hibba ɓangaren da za ta zauna da 'yan aiki da komai. Wanka suka yi kana suka ci abinci. Lokacin su Aman suka farka daga bacci, madara ta basu. Kana ta ba antinsu ta yi musu wanka. Suka shige bedroom ita da Azad domin kwantawa su huta. Sai lokacin ta tuna da Hibba ta bata sarƙa. Da sauri ta fita ta saka wa Aman ita a hannu kamar agogo. Kana ta dawo. Lokacin bacci ya ɗauki Azad, ita kuma kwantawa ta yi ta shige cikin jikinsa. Bacci ya gaba da ita. Ba su farka ba sai bayan magarib, sallah suka yi. Kana suka fito. Ɗaukar su Aman suka yi zuwa ɓangaren Hibba. Yusuf ya ja su da mota saboda akwai tazara sosai daga fat ɗinsu zuwa na Hibba, duk da cikin gida ɗaya ne. Nan suka zauna suna fira har lokacin sallar isha. Kana ya fita shi da Yusuf zuwa masallaci ɗin da ke cikin gida. Bayan sun dawo ne Hibba ke ce mai, "Wai yanzu Azad, ta ina za mu ɓullo wa wannan yaƙi? Ai abu ne mai sauƙi saboda gobe zan je wurin sarki, ya ce yana son magana da ni. Na san ba zai wuce akan Arjun ne ba da kuma mulkin Misira. Amma fai ko ma meye ne, dole Arjun ya sauka saboda ko ba komai ai ba sarki ne ya haife sa ba." "Haka maganar ka take Azad, sai kuma wani hanzari ba gudu ba. Idan muka ƙwace masarautar Sim, wa zai mulke ta? Aiman za mu naɗa sabon sarki saboda ba zan bar Azara ta yi nesa da ni ba saboda ita ya kamata ta mulki ƙasar ya dawo hannunta, amma ke ga yanzu tana tawa masarauta. To sai dai ɗaya daga cikin 'ya'yanta a bawa ɗaya." "Haka ne, amma ai ka san yaran ƙanana ne, babu wanda ya yi ko da shekara ɗaya, ta ya hakan za ta kasance? Ai akwai ƙannen mahaifiyarta za a ɗaura a bar ma mulkin. Idan Aiman ya girma sai a naɗa shi. To shi kuma Aman fa?" Cewar Azara da sai yanzu ta saka baki cikin maganar. Murmushi ya kana ya ce, "Aman ai shi zai maye gurbi na, saboda haka Aman shine Yarima." Murmushi ita ma ta yi kana suka yi ma Hibba sallama akan sai gobe idan sun dawo. Yusuf ya maida su. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Arjun da Halisa, mutane sai magana suke. Halisa kuwa ta fito daga sashen da take da zama na bayi za ta tafi ɓangaren Arjun domin shiryawa. Sai ga Hafiz ya sha gabanta ya ce, "Ke Halisa, haka muka yi da ke? Dama yaudara ta kike yi, ba aure na za ki yi ba." Hannu ta sa ta rufe mai baki ta fara magana cikin wata murya. "Haba Hafiz, kai ma ka san fansa nake son ɗauka. Kai ma ka san abin da Arjun ya aikata wa ƙanwata, to wallahi na yi rantsuwa da wanda raina ke hannunsa sai na ɗanɗana mai azaba. Sai na sa ya yi ji ina ma mutuwa ya yi da wulaƙancin da zai fuskanta. Idan har burina ya cika zan rabu da shi in zo mu yi aure. Ke tabbata?"
Sosai kuwa. Kana ya bata hanya ta wuce. Wanka ta yi ta shirya cikin shiga ta alfarma, sai ga Arjun ya shigo. Rungume ta kawai yayi, ya ɗaga ta sama yana juyi, sai dariya suke ma juna. Sauke ta ya kana ya ce, "Yau ke zama mallaki na ni kaɗai." "Haka ne, my life." Arjun da zagwaɗi tun dare bai yi ba ya lance amarya sosai, ta gurzu a hannunsa kamar ba gobe. Kana ya sarara mata suka yi wanka. Fitowarsu kenan daga wanka ya ji cikinsa na hautsinawa. Ya koma toilet sai gudawa yake sosai. Ya jima kafin ya fito. Ya zauna gefen gado. Ya ce ma Halisa, "Please baby, haɗo min tea, yunwa nake ji." "Okay." Fita ta yi zuwa kicin ta haɗa mai bayan ta zuba mai wani garin magani. Ta kawo mai ya sha, kana ya kwanta sai bacci.